Jama'a barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Cigaba da batun da muke kai na jinsi za mu cigaba, a inda a baya muka yi bayani cewa jinsi na nufin iri na halitta, a inda ake samun kalmomin da ke iya tantancewa ko kuma bambance maza da kuma mata. Sannan mun sake yin batun cewa a jinsin maza a halittu masu rai su ne waɗanda aka same su da wasu siffofi guda huɗu waɗanda su ne suke da su a matsayin halittansu da ke tabbatar da cewa su maza ne ba kuma mata ba. Idan za mu iya tunawa mun ce ba sa ɗauke da mahaifa, ba sa yin jinin al'ada, ba sa iya shayarwa daga nonuwarsu, sannan kuma al'aurarsu shi ake kira ko ita ake kira mazaƙuta. Sannan yau yanzu kuma za mu yi dubi ne ga jinsin mata a halittu masu rai. Jinsin mata a halittu masu rai su ne kishiyoyi ko kuma akasin halittun da ke ɗauke da waɗancan abubuwan da aka ce maza ba sa ɗauke da su ko kuma suna da akasin nasu. Domin me? Na farko idan har in halitta mai rai ta kasance mace ce za a ganta cewa tana ɗauke da mahaifa, sannan na biyu kuma tana jinin al'ada a duk wata bayan wata. Sannan na uku kuma tana iya shayarwa daga nonuwanta a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, sannan kuma al'aurarta daban yake da na maza da a taƙaice ana iya kiransa farji. Kenan waɗannan siffofi halittu ne ko halitta ce da Allah ya halicce su da su, ba wai siyowa suka yi suka liƙawa kansu ba, ba wai aro suka yi ba, ba wai sun ƙaƙabawa kansu ne waɗannan abubuwa da na lissafa ba. Don haka kenan ba wai wasu abubuwa ne da ke nuna cewa wai ko ita mace tana ɗaura zani ko mace tana da suma mai yawa a kanta, a'a akwai fararen fata, akwai Fulani da sauransu da mazansu ma suna da suma masu tsawo da suke iya kitso. Kasancewar don an ga kitso a kan mutum ba shi ke nuna cewa mace ba, da an ga mace ta sa tufafi da ke nuni ga cewa mata wai a ce ita ce mace kawai, a'a zai iya yiwuwa ba mace ba ce da makamantansu. A darasi na gaba za mu gane dalilin da ya sa na faɗi wannan maganar cewa don an ganta da kaza kawai a ce shi ne mace. A'a waɗancan abubuwa da na lissafa guda huɗu, tana da farji, tana yin jinin al'ada, sannan tana iya shayarwa, sannan kuma tana ɗauke da mahaifa. Waɗannan abubuwan su ne suke tabbatar da cewa ita mace ce. Bayan haka za mu iya ganin waɗannan abubuwan a matsayin su ne mata a halittu masu rai. Idan kai dubi ga mutane, duk wanda ka ji ta da suna Maryam ko Khadija ko Hadiza, Mairo ko Dije ko Karimatu ko Zulaihat ko Ummu Salma ko Ruƙayya da makamantansu, waɗannan dukkansu suna nuni ne ga cewa mata ne, domin suna ɗauke da dukkan waɗancan siffofi da muka yi bayaninsu a darasin da ya gabata. Sannan a cikin waɗansu halittun kuma idan muka ce akuya, akuya mace ce. Idan muka ce tinkiya, tinkiya mace ce. Idan muka ce raƙuma, raƙuma mace ce. Idan muka ce jaka mace ce. Idan muka ce kaza mace ce. Waɗannan abubuwan dukkansu su ke nuni ko waɗannan sunaye dukkansu na mata ne a cikin halittu masu rai. Don haka ba wasu abubuwa na musamman ko na daban ake la'akari da su saɓanin waɗancan ba. Waɗancan su ne manyan hujjoji da ke nuni ga cewa waɗannan mata ne, waɗancan maza ne. Kenan idan mata suna yin jinin al'ada, kenan a cikin mutane maza su ba sa yin jinin al'ada. Sannan a cikin mutane mata na iya shayarwa, maza ba sa iya shayarwa. Haka a cikin dabbobi matansu na iya shayarwa, su kuma mazan ba sa iya shayarwa, kenan daga nonuwansu ba ya iya ɗurar ruwa da ko kuma madarar da za su iya shayar da jarirai ko ƙananansu.
Kenan mazan kenan, amma mata su suna iya yi. Sa'annan mata ba za mu kwatanta su da misali al'ada ba, jinin al'ada kamar yadda muka san mutane ke yi. Amma kuma dangane da al'aurarsu akwai kwatankwacin irin na mata da za a iya kira farji a cikin dabbobi kamar akuya, tinkiya, jaka, saniya da makamantansu. Sa'annan a maza kuma su ta ɓangaren al'aurarsu za a iya ganin suna ɗauke da mazaƙuta ne kamar yadda za mu ga kamar na mutane, jaki, rago, bunsuru, sa, doki da makamantansu. Kenan a nan zahiri dangane da halittu masu rai ƙarara muna iya bambancewa tsakanin maza da kuma mata dangane da irin halittar da Allah ya wa kowanne daga cikinsu. Ba wai ta la'akari da suturan da ake sawa ba ko kuma murya ko yanayin salon tafiya ko yanayin salon magana ko yanayin salon kallo ko wasu abubuwa makamantan haka. A nan zan dakata cikin wannan shiri tare da fatan za a cigaba da bibiya, muna fatan za a cigaba da subscribing, za a yi liking, za a yi sharing, tare da fatar Allah zai sada mu a karo na gaba a inda za mu sake dubi dangane da wani irin jinsin kuma da za mu gabatar muku a darasin da zai biyo baya. Naku Yakubu Muhammad Harun, Allah sada mu da alheri, na gode.